Wanda zai karanta mana karatu majabaki shine Tahir Hassan Tahir. Sai wanda zai mana fassara Imam Hassan bin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور، وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر، فانفجرت منه 12 عينا، قد علم كل أناس مشربهم، كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Mun sake dawowa karatunmu zama na biyu yau 2 ga watan azumi. Alhamdulillah, jiya mun karanta, an karanta mana a karatun da ya wuce a baya a yanda Annabi Musa alaihi salam ya yi da mutanensa lokacin da suka tambaye shi cewa suna buƙatan Allah ya shayar da su ruwa, ya roƙa musu Allah ya shayar da su ruwa, ya roƙa musu Allah ya shayar da su ruwa. Allah ya gaya musu cewa wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Da Allah ya gaya musu haka cewa kada su yi barna bayan Allah ya musu wannan ni'imar ta saukar musu da nama da zuma, sannan kuma ya ƙara musu da ni'imar shan ruwa, saukar musu da ruwa bayan kishi da ya dame su. To yanzu Allah zai ƙara gaya mana Zai ci gaba da gaya mana irin wato ta'annuti da su waɗannan mutane suke, Yahudawa, wa Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsu Annabi Musa alaihi salam, da kuma irin butulcewa da suke yi. Kaga a baya ya gaya musu cewa kada su kafirce da ni'imomin da Allah ya musu, su tsaya su gode wa Allah, su bi annabinsu. To sai Allah ya gaya mana cewa sun aikata saɓanin abin da aka ce su yi din, shine cewa sun butulce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah zai fara gaya mana, ya ce mana: "Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid." Ku tuna lokacin da kuka ce, kuka gaya wa annabinku Annabi Musa alaihi salam, kuka ce masa: "Ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu fa ba za mu ƙara yin haƙuri nan gaba da kullum a dinga ba mu abinci iri ɗaya ba, wato zuma da nama. Mu ba za mu haƙura ba, ba za mu ƙara haƙuri nan gaba ba." Shi yasa suka kawo shi, Allah ya kawo shi da lan wanda take wato kai matuƙa wajen kore abu. Ana kiranta da lan azzamakhshariya, wato allati tufidul abad, cewa kamar sun ce mu fa har abada nan gaba ba za mu ƙara ba, daga nan har abada ba za mu ƙara yin haƙuri da abinci iri ɗaya, kullum ai ta ba mu abinci iri ɗaya, kullum abinci iri ɗaya ba, mu ba za mu yi haƙuri ba, ba za mu haƙuri, haƙurinmu ya ƙare, haƙurinmu ya ƙare. To kaga a nan cewa da suka yi lan nasbira ala ta'amin wahidin, kaga dai idan ka duba ma'anan as-sabru, malamai zaka ji suna cewa shine hamlun nafsi ala al-makruhi, shine wato shine mutum ya ɗaura wa kansa ko kuma ya haƙurtar da ransa kan abin da ran ba ta so. Ranka baya son abu, amma ka yi haƙuri a hakan, ka ɗora wa kanka haƙuri da ɗaukar nauyin wannan abin da ranka baya so ɗin. To abin da zai baka mamaki shine a nan, shi kullum idan aka ce mutum ya haƙuri, ai yana haƙuri ne akan wani damuwa misali, ko akan wani abu mara daɗi misali, ko wani abin da yake damun shi misali, ko wata masifa ko wani abu dai, sai ka ji an ce mutum ya ƙara haƙuri ko kuma ya yi haƙuri ba. Ko kuma ka ji mutum ya ce shi fa ya gaji da haƙuri, wato yana cikin wani irin yanayi ne na damuwa da tashin hankali, watakila ake ba shi haƙuri, ya ce shi fa ya gaji, haƙurinsa ya ƙare, haƙuri na ya gaza yanzu, ba zan yi haƙuri ba nan gaba, yanzu ba zan ƙara haƙuri ba. To amma su saɓanin haka, idan ka duba abin da suka ce ba za su yi haƙuri da shi ɗin ba, za ka ga ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya musu. Shi ne cewa Allah yana saukar musu da zuma da nama, amma sai suka butulce wa wannan ni'imar. Zuma dai da nama abinci ne mai daɗi. Kaga ce kullum yanzu kana da gasassun kaji, ko kuma ana gasa rago misali ana ci a gidanka, akwai ran da za a ce a daina cin wannan ragon ko a daina cin wannan kaji? Tsakaninka da Allah, ai babu wannan ranar ko? Kullum so samu ne a ta cin kaji, kullum so samu ne a ta cin nama. Saboda bisa saboda abu ne, saboda abu ne wanda rai ke so, saboda abu ne wanda ake kwaɗayin shi, ake sha'awansa. To amma kaga su sai suke gaya wa Musa, kai ka ce wani abu ne na azaba ake musu, ko wani abu ne mai ɗaci, ko wani abu ne na kamar magani shan dole wanda rai ba ta so. To amma sai suka gaya masa cewa lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu fa mun gaji da kullum ai ta kawo mana nama da zuma, kullum nama da zuma, mun ji yunwa a sake kawo mana nama da zuma, kullum mun ji yunwa a kawo mana nama da zuma, mun gaji. Kuma ka gaya wa Allahnka daga yau wallahi ba za mu ƙara haƙuri ba. To in ba za ku yi haƙuri ba, ya za ku yi? Mu ba za mu haƙura ba daga yanzu. Suke gaya wa Musa, suka ci gaba da ce masa Fad'u lana rabbaka. Ƙara wani ta'annutin har yanzu, su gwada wa Allah fa su sun bokare, su sun bokare. Shi yasa suka gaya mata, ba su ce masa fad'u lana rabbana ba, suka ce fad'u lana rabbaka, kamar yadda suka gaya masa idhab anta wa rabbuka faqatila, ku je da kai da Ubangijinka ku yaƙi waɗancan mutanen, in kun gama mu daga baya ma san yadda za mu yi. To haka yanzu ma suka ƙara gaya masa fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Allah Ubangijinka. Kaga duka yana gwada wato jin kai, wannan maganar nasu yana gwada jin kai da izgili da taurin kai da bijirewa Allah subhanahu wataala da suke gwada Musa, wannan Allahnka ne ba, ka san yadda za ka yi, ku je ku san yadda za ku yi, mu dai kawai mun gaji da wannan situation nan. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu, ka roƙa, ka gaya ma Allah Ubangijinka ya fitar mana mimma tunbitul ardu, daga cikin abubuwan da ƙasa take tsirarwa. Kaga da suka ce fad'u lana rabbaka yukhrij lana, a ƙa'ida in magana ne zaka yi irin nawa da naka, zaka ce fad'u lana rabbaka an yukhrij lana mimma tunbitul ardu. Fad'u lana rabbaka an yukhrijana, ka roƙa wa mana Ubangijinka cewa ya fitar mana, ya tsurar mana ko ya fitar mana. Amma sai su ce wato a'a, ka roƙa mana Allah Ubangijinka ya fitar mana. Ma'anan maganan shine su a ransu suna da yaƙinin cewa Annabi Musa alaihi salam yana da ƙudura, yana da mu'jizar da yanzu ɗin nan in ya roƙi Allah subhanahu wata'ala yanzu yanzu abin zai faru. Suna da wannan imanin, suna da wannan imanin a ransu, amma taurin kansu da ta'annutin da suke yi bai wato ya saka suke ma Annabi Musa alaihi salam irin wannan maganan, suke gaya wa Allah subhanahu wata'ala da girman kai. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana, kama addu'an Musa abin da ya rage kawai Allah ya fitar musu daga cikin ƙasa shine Musa ya ce Allah ka fitar, Allah kai, shine kadai abin da yake tsakanin fitarwan da rashin fitarwa, sai dai Musa bai roki Allah subhanahu wataala ba. To ka roƙa mana Allah Ubangijinka ya fitar da mana da ma tumbitul ardu, abin da ƙasa take tsirarwa, min baqliha, wato na ganyayyaki, kaman ganyen latas, kaman ganyen kabeji, kaman ganyen alayyaho, kaman ganyen ire-iren su, ga sunan irin dai abubuwan da suke na ganye wanda ake ci, ko wanda ake yankawa a hada da abinci, ko wanda ake kaɗawa a kaɗa miya da shi, duka ire-iren wayannan ganye waɗanda mutane suke ci. Min baqliha shi ake kiran shi da baqlu, wato buqul, kayan ganye, buqul shi ake kiran shi da wannan. Min baqliha wa qithaiha, da kuma abubuwan da suke na kayan marmari amma waɗanda suke rufe a cikin ƙasa, ba waɗanda suke da tushe suna fitowa su yi bishiya misali, ko kuma ya zama suna da za su yi tsiro su fito suna fitowa waje ba. A yawanci daga cikin ƙasa suke, kamar misali irin kabewa, kamar irin kankana, kamar ire-iren su wanda suna kwance ne a doron ƙasa, ba su da tushe, ba su da abu kamar bishiya, ba kamar irin mangwaro ba, irin gwaba, ire-iren waɗannan, irin su ayaba waɗanda suke da tushe, suna da abin da suke yake riƙe da su. To wa qithaiha, qitha, in ka ce qitha har yanzu yana nufin wani abu irin mai kama da kukumba. Akwai wani abu wanda yake kamar gurji, amma ya fi kukumba girma, amma kuma in ka duba za ga kalan su iri ɗaya, green ne, irin kalan su iri ɗaya, kuma in ka buɗe za ga alamun su iri ɗaya ne, amma kuma ya fi kamar rikakken kukumba ne, gurji babba. Amma dai umuman ana kiran waɗannan abubuwan duka, kabewa zai shiga ciki, kankana zai shiga ciki, gwanda, ire-iren wayannan abubuwan duka sun shiga cikin alƙissa. Shi yasa ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbul qitha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ire-iren wayannan abubuwan da suka shafi irin su kankana, Da gwanda, kabewa, ana yi masa miyan kabewa ma. Addubba ya zo a cikin hadisi, cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ci. Ya zo a hadisin ko Anas yana cewa tun da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa wannan miyan, yana bibiya da hannayensa, yana ɗiba, alaihi salatu wassalam, yana ci yana bibiya, tun daga wannan ranar ne kuma miyan kabewa ya shiga raina, nake son shi har lokacin da yake magana, radiyallahu anhu, saboda soyayyarsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta kai ga abin da Annabi yake so, ko na ci ko na sha ko na amfani, ya zama su ma suna kwaɗayi, suna son wannan abubuwan. To, min baqliha wa qithaiha wa fumiha. Alfum yana iya ɗaukan, a ƙaulin malamai, wani ƙauli yana iya ɗaukan abin da ya shafi hinta ko sha'ir, misali kamar alkama, abin da ya shafi irin su alkama da abubuwan da suke kama da wannan. Wani maganan kuma, kamar yadda ya zo a lugha, kamar yadda ya zo a Misbah, mai Misbah yana cewa al-fum ma'anan shi athum, athum ma'anan shi tafarnuwa, tafarnuwa. To kaga tafarnuwa abu ne wanda yake mai wari. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cika cin shi ba, yana cewa har ma yana hanawa, man akala thawman ko kuma irin wannan, fala ya'ti masajidana. Duk wanda ya ci irin abin da ya shafi tafarnuwa ko abin da ya shafi albasa, ya zamto numfashinsa ya canza, yana warin wannan abun, to kada ya zo mana masallacin, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai wannan abin ya fita, saboda mala'iku ba sa so. Shi yasa shi kuma saboda tarayyansa da mala'iku a koda yaushe, alaihi salatu wassalam, shi yasa baya ci. Wannan dalilin ne ma yasa aka saukar da Suratul Tahrim, saboda ɗaya daga cikin matansa sun kaman haɗe masa kai, suna cewa in ya shigo wannan ta ce, "Ya nake jin kaman karni karnin warin tafarnuwa a tattare da kai?" Alaihi salatu wassalam. To haka dai, wa fumiha wa adasiha. Sai adas, shi kuma wani nau'i ne na wake. Wato wake yana nan har yanzu Laraba suna ce suna amfani da shi, yana nan, an ce yana daga cikin abinci mai albarka waɗanda annabawa suka sa masa albarka, kuma Annabi Isa alaihi salam. Yana nan ana cin shi, yana kama da wake. Mu a nan wake za mu kira shi, amma nau'in shi yawanci ba mu cika ba, shi ne irin nau'in abin da muke da shi na wake ba. Mu waken da muke da shi lubiya, kamar lubiya ana samu, kamar fasuliya ana samu, ire-iren wannan wake mai ido. Su kuma adas yana can a wajen shi, an fi samun shi a yankinsu. To, wa adasiha wa basaliha, sannan da albasanta. To kaga wannan in ka ɗauka, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha, na abin da ya shafi ganye, wa qithaiha, da abin da ya shafi kulubutu, ire-iren su kabewa da ganya da kankana da muka faɗa, wa fumiha, da abin da ya shafi ko inza din ne ko kuma a'a, ko kuma wa fumiha, ko kuma a'a tafarnuwan ne, wa adasiha, ko kuma waken ne, wa basaliha, duka kayan waɗannan kaga kayan tsire-tsire ne da kayan lambu, abubuwa ne na lambu da kayan tsire-tsire wanda ƙasa take fitarwa. Idan ka haɗa duka waɗannan, fa'idansu da amfaninsu bai kai abin da Allah yake ba su kyauta ba tare da wahala ba, shine nama da zuma. Duka waɗannan, tunda yanzu misali in ka samu vegetarian wanda yake vegans suna nan ai, waɗanda wai ba sa cin nama ko sai abin da ya shafi ganyayyaki da sauransu. Yawanci za ga su aka fi samun su da ciwon anorexia, ciwon rama, mutum ya ta kanjamewa yana lalacewa, ka gan shi ya zama kashi da rai, ba abin da yake rage a gajin. Za ga to wannan ciwon anorexia din ya kama mutum, yawanci ya fi kama wanda suke vegetarians, waɗanda su aikin su kawai sai dai su ringa cin fruits da vegetables. Su ne abubuwan da suke na abincinsu, maimakon abubuwan da suke nutritions kamar nama, abin da yake da protein, kamar nama, kamar kifi, kamar kwai, kamar irin su hanta da ire-iren waɗannan abubuwan da suke gina jiki. Kaga su waɗannan abin da ake kira na ganyayyaki ba gina jiki ba suke yi, suna ba wa jiki vitamins ɗin da yake buƙata ne. Vitamin A, vitamin C, vitamin kaza, vitamin kaza, vitamins suke bayarwa kala-kala. Saɓanin shi kuma abin da aka ba su na nama Da zuma. Shi wannan abu ne wanda zai gina su ya zama sun ginu, jikinsu ya ginu, sun yi ƙarfi, sun zama mutane. To ko yanzu aka kawo maka mai cin abinci da gaske wanda yake tsaye da kuma wanda yake vegetarian ne, wanda shi ganye da yake ci da wannan fruits ɗin, ai za ga wanda yake cin abinci da gaske ya fi kyan kallo, ya fi kyan gani misali. Sai dai kuma in Bafulatani ne iri na, watakila mai ƙaramin jiki. To irin wannan ne da suka faɗi wannan, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Ban kayan wari da kayan ganye da kayan da ba sa gina jiki, tafarnuwa ne da albasa kayan wari ne, su latas da suwaye kayan ganye ne da ire-iren su waɗanda ba abinci ba ne. Suna faɗin wannan, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ba su ansa da mamaki, yana cewa a tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Haba ku kuwa, haba ku kuwa, wannan wani irin sakarci ne ke damu? In ba mutum wawa ba, wane ne wanda Allah zai bashi abu mai daɗi kamar nama da zuma yana ci kyauta ba wahalan da yake yi? Yanzu dai kaga ai ba kowa ne yake cin nama a cikin mu, saboda me yasa? Saboda yana da tsada. Haka ne ko ba haka ba? Amma su gashi suna samun shi kyauta, Allah yana ba su shi kyauta suna ci. Sai Musa yake ta musu, a yanzu a tastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair? Yanzu za ku canji abin da yake ya fi fa'ida, ya fi amfani da abin da yake ƙasa da shi? Ana ba ku nama da zuma ku ce ku kun gaji da shi, sai dai a ba ku yanzu kayan ƙarni da kayan wari kamar albasa da tafarnuwa da ganyayyaki da sauransu. Yanzu wannan ya fi muku a wajen ku? Sai ya ce musu ihbitu misran. To kaga a nan wannan maganar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gaya musu ya saba da yanayin abin da ya saba yi musu a baya. Idan suka ce wa idh istasqa Musa li qaumi fa qulna drib bi asaka al-hajar, da suka ce sun gaji, suna jin kishi, za su sha ruwa, ya roƙa musu Allah ya ba su ruwa. Ai kaga a take Allah ya ce masa idrib bi asaka al-hajar, ka daki dutse da wannan sandan nan naka, fanfajarat min 12 aynan. Wannan yana gwada cewa suna ƙarƙashin kulawan Allah subhanahu wataala. Amma da suka zaɓi su butulce, da suka zaɓi su yi su'ul adabi, da suka zaɓi su zama wawaye kuma su koma asalin su ɗin nan dai na ƙasƙanci, da cewa su kullum sun saba idan aka yi musu alheri abin da suke sakawa da shi sharri, kullum idan aka nemi a ɗaga su sama burinsu kuma su koma ƙasa. To da suka faɗi haka cewa sun gaji da abin da Allah yake kawo musu ɗin nan kyauta na nama da zuma, sai Allah ya ce to shikenan, ku ji da kanku. Daga yanzu Allah ya cire hannunsa a kansu, yanzu da barbarinsu za su yi. Sun zaɓi su je su ta noma, su ce kayan noma da kayan lambu. To shikenan Allah sai ya ce musu ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Yanzu kan ku je ku shiga kowane gari in kuka ga dama, a nan za ku samu duk abin da kuke nema na kayan lambu, a nan za ku samu abin da kuke nema na su tafarnuwa, su albasan da kayan ganye da kayan fruits da kuke nema. To kaga a nan sai aka bar su su da dabararsu. Allah bai amsa musu wannan buƙatar da suke nema ba, don Musa bai ma roƙa musu. Da ya ga dama a lokacin zai roƙa musu Allah, ce to Allah, mutane na yanzu sun ce ga abin da suke nema, suna buƙatan kayan lambu da kayan gona da kayan fruits da sauransu, abin da suke so su ci kenan. Sai Allah ya ce to shikenan gashi, sai a sako musu da shi misali, ko kuma a sa ƙasa ta ringa fitar musu da shi, yadda duk Allah ya ga dama ya musu. To amma sai Musa ya ƙi ya roƙa musu Allah. Ai ka a gaba ɗaya ayar bata gwada maka cewa Annabi Musa ya amsa wa buƙatar su, ya roƙi Allah. Kawai cewa kai in dai abin da kuke buƙata kenan, to ku shiga kowane birni ma, ku sauka kowane birni ku je, za ku samu abin da kuke nema a wajen. Ma'ana an ce musu su je su ji da kansu kenan. To a nan a irin wannan Malamai suna gwada mana, malaman ishara suna gwada mana wato yanayin yadda kamar za a ce muridai suke tare da shehunansu, kamar yadda waɗannan mutanen Banu Isra'ila suke tare da annabinsu, Annabi Musa. Ya kaga Annabi Musa yana matsayin shehinsu ne, yana matsayin annabinsu ne, shi yake jagorantar da su akan harkan addininsu da saura. Da ya zama suna ƙarƙashin kulawan Allah, Allah yana musu komai, suna samu daga Allah, sai suka buƙaci su yanzu su yi abin da suke so, wato ba abin da Allah yake so ba. Yanzu su zaɓin su suke so Allah ya musu, ba zaɓin Allah suke so Allah ya musu ba. To sai malamai suke gwada isharar nan da Ibn Ata'illahi Sakandari yake faɗa, yana faɗa a cikin hikimominsa, yana cewa min jahlil muridi an yusi al'adaba fatu'akhkhar anhu al-uqubatu, ko fatu'akhkharu al-uqubatu anhu, fa yaqulu law kana hadha su'a adabin laqata'a al-imdad wa la awjaba al-ib'ad. Yana cewa yana daga cikin jahilcin muridi. Shi muridi wanda ake kiran shi da muridi shine wanda yake neman Allah subhanahu wa ta'ala. Amma neman Allah yana buƙatan ka samu wani wanda zai kama hannunka, wanda ya san hanya zuwa ga Allah. Wata bi sabila man anaba ilayya, inji Allah. Ka bi hanyar wanda ya riga ya dawo wajena, shi ya san hanya, shi zai janyo ka zuwa wajena. To yana daga cikin abin da yake samun muridi shine su'ul adab, kamar yadda waɗannan Banu Isra'ila suka yi. Kaga su'ul adabin da suka yi, ai cewa suka yi ud'u lana rabbaka yukhrij lana min lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka. Kaga duk maganganu ne na su'ul adabi, na saba wa annabin su da yi masa rashin kunya da kuma bokarewa Allah subhanahu wataala. To yana daga cikin jahilcin muridi shine su'ul adabi tare da shehinsa, yayi wa Allah subhanahu wataala su'ul adabi. Hankalin shi yana kwance, saboda me yasa? An jinkirta masa uquba. Da aka jinkirta uquban nan, sai ya fara tunanin, yana cewa kansa a fa yaqulu law kana hadha su'a adabin, ai da a ce wannan abin da na yi su'ul adabi ne, laqata al-imdad, ai da an yanke mun madadi, da yanzu duk abin da nake samu ya katse. Amma tun da ya ba a katse mun abin da nake samu ba, wala aujaba al-ibad, da kuma ya wajabta nisantuwa, a nesanta ka daga ramar Allah subhanahu wataala. Yace bai sani ba shi wannan muridin, an riga faqad qata anhu al-madad min haythu la yash'ur, ya riga ya yanke masa madadi ta inda bai ma sani ba, ba shi da labarin cewa an yanke wajen, wato an bar shi daga shi sai zallan carbi kawai yana ja, amma abin da ake samu na fa'idan shi ya rasa, ba shi da shi, an yanke masa wannan madadin. To shi ne wannan abin da yake gwada mana su abin da suka yi, sakamakon abin da ya janyo musu shi ne abin da Allah zai gaya mana a gaba. Da suka ce, da ya ce musu ibitu misran fa inna lakum ma sa'altum, ku sauka kowane birni ma, idan kuka sauka nan ne za ku samu waɗannan abubuwan da kuke nema, ku je ku yi ta yin su a doron ƙasa, za ku samu kayan noma, kayan lambu, kayan sauransu, ire-iren abubuwan da suka jero. Fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskana. Allah ya ce sakamakon abin da suka yi ɗin nan, sai Allah ya buga musu kaskanci. Kaga Allah ya amfani da darb a nan, wato kamar yadda kafinta yake zuwa, kaga saman masallacin nan rufin din na ai sai da aka samu kafintoci suka zo suka sa katakaye, aka yi ta buga kusoshi, aka buga kwano, sannan aka rufe wajen ko. To su ma da Allah ya tashi lulluɓa musu, da Allah ya tashi jarrabansu da wannan kaskancin, sai ya zama kamar Allah ya buga musu shine yadda ake buga kwano, wato ya lulluɓe su ta ko ta ina, kamar yadda kwano rufin din masallacin nan ya rufe ko ina, haka su ma kaskanci ya rufe su a duk inda suke. Shi yasa wani ayan can zaka ji Allah yana faɗa duribat a cikin suratu Ali Imran, zaka ji yana cewa duribat alaihim dhillatu aynama thuqifu illa bihablin min Allah wa hablin min nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim almaskana. Cewa Allah ya buga musu wannan kaskanci, wal maskana da tasku, talauci, Duk inda Bayahude yake, shi yasa tarihinsu gaba ɗaya sulalansu har yanzu a duk inda suke za ga mutum yana da kuɗi da dukiya a cikinsu, amma ba wanda ya kai shi mako, ba wanda ya kai shi tattali, saboda wannan talaucin da Allah ya riga ya buga a zukatansu. Ga dai dukiya a hannunsu yana nan, amma kullum tsoron talauci suke yi. Sai ya zama tsoron talaucin ya saka su suna rayuwa a cikin talauci. Sun dai ajiye dukiya sun tara, amma kuma ba su amfani da dukiya, saboda an sa musu wannan tsoron talaucin, an buga musu shi yanda ake buga kwano ko yanda ake buga yaɓe a jikin gini, ake shafawa a yi plaster, kaga ya zama juz'i na ginin ko. To haka su ma talauci da tasku da ƙasƙanci ya zama wani juz'in ne la ya tajazza'u min al-yahud. In kaga Bayahude, to kaga wanda aka buga masa tasku, kaga talaka, komin arzikin da yake da shi ko. Saboda haka Allah ya riga ya rubuta musu. Duribat alaihim dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sannan kuma sun koma da fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi fishi da su. Allah ya riga ya fishi da su, yana gaya mana: man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qirada wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Allah ya yi fishi da su, ya tsine musu albarka, ya kore su daga cikin rahama gaba ɗaya. To wa ba'u bi ghadabin min Allah. Shi yasa kullum muke faɗa a Fatiha: ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ba irin hanyar waɗanda kai fushi da su ba, irin hanyar waɗanda suka batattu ba, wato Yahudu da Nasara kenan. Al-yahudu su ne al-maghdubu alaihim, ad-dallin su ne an-nasara. To shi ne Allah ke gaya mana nan: wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun koma da fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Zalika, wancananka abin da aka yi musu ɗin nan ya same su ne saboda me yasa? Saboda sun kasance kanu yakfuruna bi ayati llahi, sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, suna kuma kakkashe annabawan Allah subhanahu wata'ala ba tare da wani haƙƙi ba. Zaka ji Allah yana faɗin ire-iren waɗannan a ayoyi da yawa, yana faɗin su a wajaje da yawa, ya ambaci yanayin yadda Yahudawa suke kakkashe annabawansu. Wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi al-haqqi, a wani waje zaka ji yana faɗa kama a cikin suratu Ali Imrana, wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi al-haqq, suna kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba. To a nan ko kuma a can zaka ji Allah yana cewa: innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim. Sani waɗanda suka kafirci, a can cikin suran yana faɗa: innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, suna kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi. A nan kuma ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq da alif lam. Can kuma zaka ji har yanzu yana faɗa yana cewa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq, suna kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba. To nan mai alif da lam da wancan mai nakira, yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi a nan, a can kuma yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqi. Nan mai alif da lam, Allah yana gaya maka cewa suna kashe annabawa ba tare da haƙƙin nan da Allah ya saka dan shi za a kashe mutum. Domin ai an riga an rubuta musu ma a cikin littafinsu su Yahudawa cewa min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Cewa duk wanda Allah ya riga ya wajabta musu tun lokacin da Habila da Ƙabila suka yi faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya, Allah ya riga ya wajabta musu cewa man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe rai ba tare da haƙƙin wani rai akan wannan ran ba, ko kuma ya barna a doron ƙasa, to fa annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe rayukan 'yan adam ne gaba ɗaya da suke doron ƙasa. Wato nafsu ɗin da za a kashe guda ɗaya Kashe ta da salwantar da rayuwanta yana daidai da kaman ka kashe duka sauran rayuwar 'yan adam ne. Girman laifin kenan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A nan wancan kuma da ya ce wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqin, suna kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba, yana komawa hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya jero mana dalilin da ya sa ake kashe rai in za a kashe ta. Yana cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathi. Wato jinin mumini ko jinin mutum musulmi baya halatta a zubar da wannan jinin nashi sai da wasu sabuba guda uku. Sai da wasu sabuba guda uku. Sababi na farko, kufrun ba da iman, mutum ya kafirce bayan da mumini ne. Wato shine abin da yake kama da kaman treason nan da yanzu ake treason ko treason shine alkhiyana al'uzma. Kaga yanzu kaman a ƙasa, a dokan ƙasa na Najeriya da duka sauran ƙasashe, wanda ya ci amanar ƙasa, wanda ya ci amanar ƙasa, ai kaga menene hukuncinsa? Kisa ko? Kamar wanda ya shirya juyin mulki misali, ko kamar wanda ya shirya kashe shugaban ƙasa misali, kamar wanda ya yi wani abu ne wanda ake kiran shi na cin amanan ƙasa, ya ba da wani sirri, sensitive secret na ƙasa wa wata ƙasa da take makiyar wannan ƙasan ne, ya sayar mata da sirrin ƙasa. Misali kamar ƙasa irin Najeriya tana da adawa da wata ƙasa da take yaƙi da shi, Allah ya kiyaye, sai wani ɗan Najeriya ya ɗauki wasu sirrori ko wani ma'aikacin ƙasar ya ɗauki wasu sirrorin ƙasan, inda makaman ƙasan suke da abubuwan da ƙasan take shiryawa da gwamnati take shiryawa don ta tunkari wannan ƙasan da shi, sai ya ɗauka sai ya je ya sayarwa wannan ƙasan da wannan sirrin. Kaga wannan cin amanan ƙasa ne ko? Me wannan hukuncinsa? Kisa a dokan ƙasa. Hukuncinsa kisa a dokan ƙasa. To shi ma wanda yake musulmi ya yi ridda ya bar musulunci, kamar ya ci amanan daular musulunci ne, ya zama kuma annoba wa daular musulunci. Saboda haka sai an yi neutralizing ɗin shi, sannan komai zai tafi daidai a cikin daular musulunci. Dan idan aka bar shi aka yi zauna, wani ma zai yi anjima, wani ma zai yi anjima, kuma maƙiyan musulunci za su iya amfani da shi wajen a cutar da musulunci da shi, saboda ya yi ridda ya bar musulunci. To saboda haka hukuncin shi kawai shine a kashe shi in bai tuba ba ya dawo musulunci. To haka shine Annabi yake gaya mana, la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda thalathin: kufrun ba'da iman wa zinan ba'da ihsan. Sannan da yin zina bayan kamewa na aure, mutum yana da aure amma ya tashi ya je ya yi zina, to kaga wannan shi ma hukuncinsa kisa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku na ƙarshe wanda ya fi su girma shine wa qatlu mri'in muslimin, ko kuma wa qatlu nafsin bi ghairi haqq. Wa qatlu nafsin bi ghairi haqq, kashe wata rai ba tare da wani haƙƙi yake tattare a kanta ba. To dan Allah yanzu su waɗannan misali Yahudawa da suka kashe annabawan Allah, kamar irin misali Annabi Ishaya da suke kashewa, da suka kashe shi, kamar irin misali annabin Allah Armiya da suka kashe shi, shi wannan annabin ma wa'azi yake musu ba, wai ya tsananta yi musu wa'azi ne. In ya ga suna abu wannan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar yana hana su, ku ji tsoron Allah ba, kun san Allah yana ku aikata kaza, kun san Allah yana ku aikata kaza. Wai da ya matsa musu kawai sai suka ce kai, wannan mu taru mu jefe shi kawai mu kashe shi. Sai suka taru suka jefe shi suka kashe shi, Allah ya rayu mutu. Banda wanda za su kama shi su yanke shi su raba shi gida biyu, misali kamar irin Annabi Zakariya alayhi salam suka kashe shi suka yanka, misali kamar ɗan shi Annabi Yahya alayhi salam da ya ƙi amincewa da abin da suke so na sako, suka haɗu suka kashe shi. To kaga yaqtuluna annabiyina bighairi haqq. Annabin Allah wani laifi ma zai yi? Ai idan da ya kasance rai ma Allah ya haramta muku kashe ta. Katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a.
Idan dai har Allah ya hana ku kashe rai ma, ya ce kashe ta yana daidai da kashe mutane gaba ɗaya, ina ga ran annabin Allah? Ina ga ran annabin Allah? To ba annabin Allah ba, akwai ran da suka kashe annabawa 70 a rana guda. Suka kashe annabawa 70 a lokaci guda, kuma bayan sun kashe su, da rana ta yi suka je suka ci gaba da hulɗan kasuwancinsu, kowa ya tafi harkansa kaman ba abin da ya faru. Saboda tsaban taurin kai da butulcewa Allah subhanahu wataala, su kakkashe annabawan Allah mutum 70, sannan kuma su je su ci gaba da harkokinsu. Mai kasuwanci yana kasuwancin shi, mai shago ya buɗe shagonsa, mai rayuwa ya ci gaba da rayuwarsa normal normal, kamar ba abin da suka yi. To shine Allah yake faɗa nan, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Kai, ba ma annabawa kawai suke kashewa ba, hatta malamai a cikin su waɗanda suke musu wa'azi, suna hana su aikata abubuwa marasa kyau, su ma ba su tsira ba, inda Allah kashe su suke, kashe su suke. Wa bashirhum bi azabin alim. Allah ce to waɗannan ai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. To wannan shine a nan cikin Suratul Baqara, ita kuma Allah yake gaya mana wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, suna kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba. Zalika, Allah ya ce, zalika bima asaw, wannan mun yi musu haka ne bima asaw, sakamakon abin da suka aikata na sabon Allah, na kakkashe annabawa da kafircewa ayoyin Allah subhanahu wataala, wa kanu ya'taduna, kuma sun kasance suna yin ta'addanci, suna ƙetare iyakoki da dokokin Allah subhanahu wataala.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. To Allah sai mana abin da ya saba na a koda yaushe, sunnansa ne targhib da tarhib. Wato idan aka tsoratar sai a kwaɗaitar, idan aka yi gargaɗi sai a yi albishir. Haka Allah kullum ya saba yi. Sannan kuma har yanzu don ya ƙara bayyana mana cewa Yahudawan nan da ya yi magana a kansu cewa suna kakkashe annabawan Allah da mutanen kirki a cikinsu masu yin wa'azi, kuma suna kafircewa Allah, ba dukansu ne gaba ɗaya suka tattaru suka zama ɗaya ba. Ai dama yana cewa laisu sawa'a, min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati wa ulaika minas salihin. Allah ya ce ba dukansu ne ba iri ɗaya ba. To da Allah ya yi magana a nan cewa wa duribat alaihim dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah, Allah ya buga musu tasku da talauci da za su zauna cikin kangi, cikin tashin hankali a koda yaushe, kuma sun koma cikin fishin Allah. Allah ya tsine musu, ya la'ance su. Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum qiradata wal khanazira wa abada taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Allah ya musu irin wannan tozarcin, ya zazzage su, ya musu abubuwa. Dole hankali zai tashi. Su waɗanda suke da imani a cikinsu, dole hankalinsu zai tashi. A cikin Yahudawa da Nasara, in yaji Allah yana irin wannan maganan, sai hankalin sai tashi. To sai Allah ya ce, a'a, ai ba kuɗin goro nake yi ba, ba kuma mai uwa da wabi nake yi ba, ba kuma hukuncin nan zai game kowa da kowa ba ne. A'a, innal ladina amanu. Sani sai Allah zai jero mana yanzu asnafu na mutane kusan guda huɗu. Na farko su ne waɗanda suke muminai, waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai aka fara da su, waɗanda kuma su ne Allah ya fi gwada cewa sun fi muhimmanci, saboda musulunci a wajen Allah shine addini na gaskiya.
Imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine imani na gaskiya, saboda Allah yana faɗa yana cewa: "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Duk wanda ya nemi wani addini ya riƙe wanda ba musulunci ba, to in ya je lahira wajen Allah, har abada Allah ba zai karɓa masa ba, ko da me ya zo kuwa, zai zama yana daga cikin waɗanda suka yi asara a lahira. To sai zama Allah ya fara da muminai waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya biyo da su da waɗanda suka yi imani da Annabi Musa ko Annabi Isa ko kuma da makamantansu. Sai ya fara da muminan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Innal ladina amanu", sai waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na biyu, walladina hadu, sannan waɗanda suke alladina hadu. Hadu a nan yana iya ɗaukan abubuwa guda biyu. Yana iya ɗaukan ishtiqaqin shi, yana iya komawa daga sunan Yahuza, Yahuza ɗan Annabi Yaqub alaihi salam, ɗan uwansu Annabi Yusuf, su Binyamin da sauransu. Waɗannan su mutane 12 na 'ya'yan Annabi Yaqub 12. To hadu ɗin nan waɗanda suke komawa zuwa ga shi wannan Annabi Yahuza ɗan uwan Annabi Yusuf, su ake kiran shi da Yahud. A yaren Ibraniyanci ana da zal ne ake amfani da shi, Yahud. Amma da aka zo aka arraba shi ya koma Larabci, sai ya tashi daga Yahud da zal, sai ya koma da dal, sai ake kiransu da Yahud maimakon Yahud, ainihin sunan shi Annabi Yahuda ɗin alaihi salam. Ko kuma a'a, ana nufin daga hada Yahudu ne idan aba wa taba, ya wanda waɗanda suka tuba. Innal ladina hadu, hadu ma'anar shi waɗanda suka tuba ɗin nan, suka tuba daga me? Suka tuba daga bautan ɗan maraƙi. Ko ba ai ya zo mana a kisan da muka karanta cewa sun yi bautan ɗan maraƙi, ko a sun yi bautan ɗan maraƙi, kamar yadda Allah ya karanta mana a baya: "Ittakhaztumul ijla min ba'di wa antum zalimun, thumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun." Ya zo a karatun baya da muka karanta cewa kun bauta wa ɗan maraƙi, inji Allah subhanahu wa ta'ala, daga baya sai kuka tuba, sai muka yi muku yafiya, muka yafe muku. To daga waɗannan, kamar yadda kuma ya zo a cikin Suratul Araf da suke cewa: "Waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilayk", ay inna tubna ilayk. Allah ka rubuta mu daga cikin "Waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah", ka rubuta mana a wannan duniyan, ka rubuta mana hasanatan, wa fil akhirati, haka lahira ma ka rubuta mana hasana, kyakkyawan makoma, kyakkyawan sakamako. Saboda me yasa? Inna hudna ilayk, Allah mun tuba zuwa gare ka. To duka dai ma'anan yana iya ɗauka duk guda biyu, tunda duka su ne. Alladina hadu din su ne alladina abadul ijla thumma tabu fa afa Allahu anhu. Su ne waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙin, sai suka tuba daga baya, Allah ya musu gafara, Allah ya musu yafiya. Har yanzu ɗin dai alladina hadu din su ne min zurriyati Yahuda alayhi salam, daga zurriyan Yahuda alayhi salam, waɗanda ake kiransu da Yahudu. To alladina hadu wan nasara, sai mutane na uku su ne Nasara. Nasara ɗin nan wato jam'i ne na Nasrani. Nasrani shi kuma yana iya komawa shi ma har yanzu ishtiƙaƙin shi zuwa abu guda biyu. Ko yana iya komawa daga ansar ɗin nan da Allah da Annabi Isa yake cewa: "Man ansari ila Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi." Yana iya komawa wannan waɗanda suke taimakon shi, suka yi imani da shi, ansarullahi kenan, ansaru Isa alayhi salam, disciples ɗin shi, wato muridansa. Ko kuma yana iya komawa zuwa sunan wani gari ne, Nasira, wani gari nan inda Annabi Isa alayhi salam ya sauka a Palestine, Nasira. Shi yasa har yanzu na faɗa Jesus, Jesus of Nazareth, na Nazareth shine an Nasira, wato Isa Almasihu na Nazareth, na Nasira. To koma dai yaya dai, su ne waɗannan mabiya Annabi Isa alaihi salam su ake nufi. Sawa'an ana nufin wajen yana komawa Nasira ne ko kuma yana komawa ansar ɗin shi ne, duk da in ma kowanne ne su ake nufi, Nasara.
Innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was-sabiina. Sannan da as-sabi'in, as-sabi'in jam'i ne na sabi'u, bi ma'ana wanda yake shi kuma fita daga wannan addini ya koma wannan addinin, ya fita daga wannan addini ya koma wannan addinin. Su asalin su waɗansu ne waɗanda suke bautawa taurari da mala'iku, taurari da mala'iku suke bautawa. Yau su bautawa wannan, gobe su bautawa wannan, yau su shigo musulunci, gobe su yi wannan addinin, jibi su yi wannan addinin. To amma dai Allah ya kira su gaba ɗaya. A can cikin wancan suran zaka ji Allah ya ƙara innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabuna ko was-sabiuna wan nasara wal majusa wal ladina ashraku. Sai Allah ya ƙara sinfin mutane guda biyu akan waɗannan guda uku, sai suka zama biyar. A nan kaga guda ɗaya ƙara sai suka zama guda biyar. Nan an jero guda huɗu: innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabina wan nasara. A can kuma ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabuna wan nasara wal majusa wal ladina ashraku, sun zama shida. Sai aka ƙara da majusawa masu bautan wuta, aka ƙara da mushrikai waɗanda suke bautan gumaka. To duka Allah ya ce a can inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah, Allah shine zai musu hukunci, ya yanke hukunci a tsakanin su ranar tashin alkiyama. A nan kuma yake cewa innal ladina amanu wal ladina hadu was sabina wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir. Sai ya ƙara kawo maganan imani har yanzu, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda yayi imani da Allah da ranar lahira. To a nan masu fassara, masu tafsiri suka ce yana iya komawa abu biyu, tunda ai kaga a farko an yi amfani da innal ladina amanu, an kawo waɗanda suka yi imani. To kenan a haka ne ba a bukatan a ce man amana billahi wal yawmil akhir, sai wanda kar ya zama maimaici. Da suka tashi fassara wannan sai suka ce wannan man amana din sifan yana koma wasu waɗannan alladina amanu din ne na farko. Kenan in su ne, me yake nufi? Yana nufin mudawama da thabat, ai dawamu alal imani wa sabatu alaihi. Waɗanda suka yi imani, innal ladina amanu, kuma suka tabbata akan imanin nan, suka ci gaba da yin imani, ba su kafirce daga baya ba. Ko kuma a'a, ana nufin man amana billahi wal yawmil akhir ana nufin yahudu da nasara ne da sabi'a, banda wanda alladina amanu na farko, su da masu riga sun yi imani, an gama da su. Yanzu man amana ɗin nan ana magana ne da yahudu da nasara, waɗanda su kuma sun yi imani da wasu annabawa amma ba su yi imani da manzon Allah. Kaga kenan akwai wani juz'i na imani a tattare da su. Innal ladina yu'minuna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan inda Allah. To kaga wannan fassaran yana komawa gare su, waɗanda su sun yi imani da Annabi Ibrahim, sun yi imani da Annabi Musa da sauran annabawa, amma ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa ba. Saboda a can Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan aziman wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Da Yahudawan ake yi. Kaga sun kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun kafircewa Annabi Isa. To sai Allah yake cewa man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani a cikin Yahudawan nan, ya imani da manzon Allah, ya imani da Allah kuma ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka su ma nasara da suka ce sun yi imani da Annabi Isa amma ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Allah ya ce a'a, sai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka su masu sabi'awa su kuma su zo har yanzu su yi imani, su bar bautan waɗannan taurari, su bar bautan mala'iku. Ba abin bauta ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala shi za su yi imani da shi, shine abin bautansu. To man amana billahi wal yawmil akhir, Suka yi imani, wanda ya yi imani a cikinsu da Allah da ranar lahira, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, sannan kuma yayi aiki nagari. Shi yasa kullum in ka ji an kawo amanu a cikin Alqur'ani, zaka ji an ce wa amilu salihat. Man amana wa amila salihan, yayi aiki. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wanda ya imani sannan yayi aiki mai kyau, kullum haka ake faɗa. Me yasa? Saboda imani kadai, mutum ya ce yayi imani bai aiki ba, baya isansa a wajen Allah. Ka zo kawai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ka koma ka ci gaba da sha'aninka, ka ce ai kai musulmi ne, babu sauran, babu sallah, babu azumi, babu zakka, babu hajji, duka waɗannan ba za ka yi su ba. A'a, ba sunanka musulmi ba, sunanka ne wani abu daban, sunanka wani abu daban. Kai ka zo ka yi imani da Allah shine ka cika, ka hada da waɗannan rukunan. Buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawmi Ramadan wa hajjil baiti liman istata'a ilayhi sabilan. Waɗannan su ne ake kiransu da musulunci. Limanu jazmun bil ilahi wal kutub wa rusuli wal amlaki ma basin qaru wa qadarin kaza siratu mizan hawdin nabi jannatun wa niran. Wa amma al ihsanu fa qala man dara, har zuwa ƙarshe inda zai faɗa an ta'budu Allah ka annaka tara, har yazo inda zai gaya mana cewa waɗannan waddinu dhi thalath khuz aqwa ura. Ibn Ashir yana cewa idan ka riƙe wannan al-islam, al-iman, al-ihsan ɗin nan, su waɗannan abubuwan su ne ake kiransu da addini. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini. Duk wanda bai kawo waɗannan abubuwan ba, to bai kawo addini yadda Allah subhanahu wataala yake so a kawo ba. To wa amila salihan, ya aikata aiki mai kyau nagari, to falahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan kam suna da ladansu a wajen Allah ubangijinsu, Allah ba zai tauye musu ladansu ba. Wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su ranar da mutane suke tsoro, wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki ba. Shine Allah yake ga mana innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu wa amila salihan kenan. Thumma istaqamu, suka daidaita, suka yi aiki mai kyau. To waɗannan me sakamakon su? Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. To wannan da Allah ya ce wa amila salihan ɗin nan, malamai suna istisna'in wani abu, ana cire wani abu a cikin wannan wa amila salihan nan. Shin kowa ne in yayi imani wa amila dole sai yayi amila salihan sannan Allah zai bashi aljanna, sannan Allah zai karɓe shi a matsayin ɗan aljanna? Ko kuma a'a, akwai wanda amana amma lam ya'mal salihan kuma ya shiga aljanna? Akwai wanda amana wa lam ya'mal salihan kuma dakhala aljanna. Shine misali kamar mutum, misali da shi yake bamu, shine mutum wanda ya shekara 100 yana wani addini, yana kafirci, yana kafircinsa. Wata rana kawai ya zo daidai zai mutu gargara, sai a samu wani a kusa da shi ya laƙana masa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya karɓi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya faɗa. Yana faɗin wannan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah idan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shikenan sai ya cika ya mutu. Kaga wannan zai tafi aljanna direct, ba abin da zai da shi, kuma lam ya'mal salihan. Wannan ya zo a hadisi da ake karanta mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai wani wanda ya saba zama a fadansa, wani ba Yahude wanda ba mumini ba ne. Wata rana sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bincike shi a fada, sai ya rasa shi. Sai ya tambaya ina wane ne? Sai aka ce masa ai wane yana gida bai da lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu je a duba shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, aka tafi aka je a duba shi. Aka je aka duba, Annabi ya tarar da shi yana kwance akan gadon mutuwarsa.
Annabi ya zo, wane aka ka dawo? Eh, wallahi haka na dawo. Sannu sannu, ya jiki? To ga dai shi na yadda kake gani. To in ba ka shawara mana, ka karɓi musulunci. Ya Abul Qasim, yanzu ya rayu duka wannan shekarun nawa ina wani addini, kuma yanzu ka zo ka yi mun ofarin wannan addinin naka bayan ba abin da na yi a ciki, ga addinin da na shekara da shekaru na hidima a cikinsa. Annabi ya ce masa, ka karɓa zai maka amfani, ka karɓa zai maka amfani. Sai ce to shikenan, ba ni in karɓa. Annabi ya ce masa, qul ashhadu an la ilaha illallah. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya faɗi haka, yana faɗa bayan jimawa kaɗan annabi bai tashi a kansa ba, shikenan sai rai ya halinsa, sai ya mutu. Da ya mutu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana murmushi, yana gyara rigansa ya fita. Da ya fito sai ya zo ya tarar da sahabbai suka ga fuskansa yana murmushi yana walwala. Ya Rasulullah, kuma ka fito a ce mutum yana ciki ba lafiya ko ya mutu, kuma mu ga fuskanka kana murmushi kana dariya. Sai annabi ya ce alhamdulillahi alladhi a'taqa bi raqabatan minan nar. Na gode wa Allah da ya yanta wata wuya daga shiga wuta saboda ni. Na gode wa Allah da ya yanta wata wuya shiga wuta saboda ni. To kaga wannan kalma ɗaya ya faɗa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ta dawwamar da shi a aljanna har abada, in ji manzon Allah. Kuma walam ya'mal salihan, bai faɗi salihan din, bai aikata komai a addini na aiki na gari. To kaga waɗannan su ne waɗanda malamai suke cirewa. Saboda haka daidai wannan gaban muna kiran mutane su ji tsoron kafirta waɗanda suke faɗin la ilaha illallah, su ji tsoron kafirta faɗin wanda suke faɗin la ilaha illallah, kuna kafirta su. Kaga dai ga mutum nan guda ɗaya ya faɗi la ilaha illallah, bai taɓa wani aiki ba, amma ya shiga aljanna za ta dawwamar da shi har abada saboda nauyinta a wajen Allah. Ta isa ta dawwamar da shi a lahira, kuma bai taɓa sallah ba, bai taɓa zakka ba, bai taɓa hajji ba, bai taɓa yin wani aiki da ka sani na addinin musulunci ba, amma zai dawwama a aljanna har abada saboda nauyin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To ina ga wanda shi kuma yana sallah, yana istighfari, yana salatin annabi, yana duk abin da yake aikin musulunci, ka kafirta shi kuma ya lamarin zai kasance kenan? Saboda haka Allah ya kiyaye mu kafirta musulmi, albarka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Na da kan kalla.
Na'am.
Wanda ma ya tambaya wai sallar tahajjudi da tarawih ne da bambancin su, sannan mutum ne yin ɗaya hakura da ɗaya, ko kuma sannan yin su a gida ko a masallaci, wanne ne ya farla?
Sallan tahajjudi, sallan tarawih duka abu ɗaya ne, nafila ne duka, kuma da daddare ake yin su. Sai dai illa iyaka tarawihi ana yin shi ne wanda yake kullum yawanci yadda aka saba ana yin shi ne bayan isha'i. In an yi sallar isha sai a ɗauka a yi shi wannan raka'o'i. Akwai waɗanda suke yin shi raka'a 20, akwai waɗanda suke yin shi raka'a 11, akwai waɗanda suke yin shi a wannan raka'a. Tahajjudi kuma ana yin shi raka'a 20 ne, wanda shi kuma ya fi wannan, ana sauke alƙur'ani ne a cikinsa, kamar yadda Allah ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, wanda ana kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. To yawanci waɗannan ana yin su a cikin jami'i. Tarawihin ana yin shi a cikin jami'i kamar yadda ake gani, liman zai ja mutane a yi sallah kamar yadda ake sallah sauran salawatul khams, haka shi ma tahajjudi. Amma kuma ba laifi dan mutum ya keɓe kansa a gida ko a wani waje ya yi su, babu laifi, saboda dama nafila ne, salatul jama'a ne, a salawatul khams ne ake son a halarce su a cikin jama'a, ake son ka halarce su a cikin jama'a. Amma waɗannan sallolin kamar tarawih, kamar tahajjudi, wanda ba dole ba ne, kawai dai yawanci mutane sun fi so su yi su saboda a cikin jama'a, saboda ya fi sa mutum ya zamto yana da nishaɗi da hazaƙa wajen yin sallah. Amma dan mutum ya yi shi kaɗai sallan tarawih ko sallan tahajjudin ba komai, duk ɗaya ne.
Alhamdulillah.
To na alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayen mu, malamu malamu, Allah ya saka mu alheri.
Malamu Shekara Usman Bauchi, Allah ya saka masa alheri, Allah ya kara masa daraja da ɗaukaka da kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacin sa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
صلى على محمد يا رب.